Malam, kaya aka saya a wurina, sai kuma aka dawo min da shi, wai in ba su kuɗinsu. Sai na ce ba zan mayar musu ba, sai dai in su canza da wani kayan. Sai suka ce to Allah ya isa, sun bar wa Allah. To malam, meye hukuncin kuɗin nasa da suka bari? Kasuwanci da zaɓi, kasuwanci da gwaji ya halatta a sa khiyar, amma sai an sa shi a wajen cinikin. Zan siya in je in gwada, idan yayi ba zan dawo ba. Ko zan siya in je in duba ingancinsa, idan aka ce bai da inganci zan dawo. Kaga waɗannan duk mutum ya dawo sai ka bashi kuɗinsa ko ka canza masa wani. Amma ka sai abu babu wata matsala ta lalacewa, babu matsala ta an daki hancinka, babu matsala ta an baka mara kyau, babu matsala ta an maka tsada da yawa, komai yayi daidai, haka kawai ka da ka ce a baka kuɗinka, ba a yin wannan a musulunci. Amma mutum zai iya yin hakan shi in an biyo shi ta hanyar lallama. Misali, mutum ya siyi wannan kofin a gurinka 5,000, sai koma gida kuma ya ga matarsa ta haihu, an fi buƙatar dubu, sai ce da Allah na dawo, abin nan da na siya 5,000, wallahi kuma kuɗin ba shine nake so da Allah ka kawo min da shi ake kira iƙala a babin kasuwanci, da Allah a ware cinikin nan, sai ka karɓi kayanka ka bani kuɗi na. To Allah ta'ala yana son ka yi haka. Manzo Allah ya kwaɗaitar da in mutum ya yi nadama kan siyan abu, ya zo yana buƙatar kuɗinsa, ka bashi kuɗinsa ka karɓa, sai kaga Allah ka maka mai siye kuma ta hanyar. Amma haka wata kila ka je ka yi amfani da shi, ko ka je ka ga wani guri da arha fiye da nan, ko ka je ka dawo da shi ka ce a baka kuɗinka, wannan kai ma baka yi gaskiya ba. Amma da ta lallama ce ko ta lallama, to wannan kana iya yi. Shi yasa kaga wasu ƙasashen da wasu kamfanin sai su rubuta in ka fita da shi daga nan ba dawa da shi, ba za a dama da kuɗinka ba. Wasu ce ba za a dama da kuɗinka ba, sai dai a canza maka wani ko ka wani abu. Wani kuma su ce in ka fita da shi daga nan, duk abin da za ka yi ka duba a nan. Wasu kan ba kuma da garanti ma har na shekara. Na ga abin da ake rubuta garantin shekara 5, a ce ka je ka yi aiki da shi shekara 5, idan wata matsala ta faru a tsawon shekara 5 ɗin nan wanda ba kai kai da ganganci ba, ka dawo a canza maka wani. To kaga ashe ciniki kala kala ne. Akwai ciniki da sharaɗi, akwai ciniki da zaman, akwai ciniki da garanti, akwai ciniki da kai kasa sharaɗin, to zan je dama abin nan zan siya ne in je duba, ko kuma aka baka kalar da ba shi ba ne, ka iya dawo da shi. Ka siya sai baka mara kyau, ko ya baka ba kalar da kake so ba, ko bayan ka sharɗanta masa. Duk akwai sharaɗi, waɗannan abubuwan suna gyaruwa. Amma ka kawai kawai ka sai abu ka dawo da shi, gaskiya in ya karɓa ya mayan maka da kuɗin ka, kyautata maka yi. Idan ya ƙi, to ba za ka kuma yi masa Allah isa ba, tunda an riga an ƙulla ciniki. Wanda ciniki ba ƙaramin aiki ba ne, an riga an ƙulla shi, ba zai ce mutum zai siya ya nadama, wata ran kuma mutum zai siya ya nadama ba samu. Mutum ya siyar sai daga baya ta nadama me yasa ya siyar. To wannan in ka da masa da kuɗin sa ka karɓa, ka kyautata ma. Wata ran kuma zaka siya kai nadama me yasa ka siya. Don akwai nadama a wajen mai siye ko mai siyarwa, aka zo aka gyara, wannan abu ne mai kyau, mu'amala ce mai kyau. Musulunci ya kira ta da mu'amala mai kyau kuma ya kwadaitar da ayita, shi ake kira iqala. Wanda ya warware wa musulmi cikinsa da ya nema a warware cikin Allah, shi ma zai warware masa damuwarsa.